To, Hajiya, wannan kuɗin na menene haka?
Baba, wannan ai so mun taɓa kenan.
Ye?
Idan har aka min abin da nake so.
To, me kike so, Hajiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam. Lafiya kuwa?
To.
Malam.
Maman Nadiya.
Me yake faruwa?
Lafiya dai ba lau ba. Magabatan ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa Nadiya fyaɗe ne. Ta zo da wata buƙata.
Wace irin buƙata kuma? Malam.
To ga ta nan dai.
Wace irin buƙata?
Abin da nake so shine ku umarci 'yarku da ta canza wannan magana da ta yi a kotun farko, saboda za mu ɗaukaka ƙara.
Ban gane abin da kike nufi ba. Shin ƙarya ne ba a yi mata fyaɗen ba ne?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan aka je kotu ku umarci 'yarku da ta ce babu wannan Isham a wanda suka aikata wannan fyaɗen.
Ban gane abin da kike nufi ba. Shin ƙarya ne ba a yi mata fyaɗen ba ne?
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin idan aka je kotu ku umarci 'yarku da ta ce babu wannan Isham a wanda suka aikata wannan fyaɗen.
Hajiya.
Na'am.
Yanzu ma zuwa kika kici mana mutunci kamar yadda ɗanku ya ci wa 'yarmu mutunci da shi da abokansa.
Dan Allah ku yi sauri ku bani kuɗi na saboda ina so in tafi gida. Bana so yamma ta yi min a waje.
Wake saurin me yake ne? Eh?
Ke ni fa zan iya miki juye ma fa.
Juye kuma? Menene kuma juye?
Amma da alamu ke sabuwar 'yar tallace ko?
Gaskiya kam ni sabuwa ce.
Malama, yanzu mu shiga ciki sai ki karɓi kuɗin ki ko?
Me zai sa in bi ku ciki? Sai na bi ku ciki sannan za ku bani kuɗi na?
Ba kya buƙatar kuɗin naki.
Don Allah ku bani kuɗi na in tafi.
Ni na kira ki ne? Ko na ɗauka yanki ne? Idan kina son kuɗinki ki bi shi ki karɓi kuɗinki. Idan ba haka ba kuma zai iya bi ta ƙofar baya fice. Kin ga babu ruwana.
Sam ban yi haka da wata manufa ba. Ina so ne in sanar muku Isham ɗanmu baya cikin waɗannan mutanen da suka aikata fyaɗen. Abokansa ne suka yi haka domin suna da wata manufa.
Dakata Hajiya, karki tunanin zaki zo ki wasa da hankalinmu. Waye kama ɗakin ba shi ba?
Ƙwarai shi ya kama ɗakin.
To.
Amma da ya kama ɗakin bai taɓa tunanin abokansa za su aikata wannan abun a ɗakin ba.
Duk da ike mu talakawa ne, waɗannan kuɗaɗen ba za ki so ki sai mutuncinmu da su ba. Tun guri ki kwashe tsumman kuɗinki ki fita waje ko in tara miki jama'a.
Waɗannan kuɗaɗen ₦500,000 ne. Me kake tunani idan sun kai so 10 ko so 20? Kana tunanin idan aka kai wa mai shari'a ba zai karɓa ba ne? Ba wani aiki za mu ba ku mai wahala ba, kuma za mu ninka muku kuɗaɗen da za su canza muku rayuwarku.
Hajiya, ai ni na ɗauka ke mace ce kuma uwa a cikin mata ma. Yanzu ke ba kya kishin abin da aka yi wa mace 'yar uwarki, shine kika zo mana da wannan magana mara amfani, dan ni ba ta da amfani a gurina. Malam, idan sun tafi ga gaya min na ɗaki.
Wai dan Allah menene hakan ne? Ka bani kuɗi na mana in tafi.
Kin ga kake damu. Zan baki kuɗinki har ma in linka maki su sau 5.
Ni ba na so, kawai ka bani iya nawa.
Ke ma in ban da ke wa ke mai da hannun kyauta baya.
Ba na so.
Kin ga na san abin zai zo miki sabon abu ne a gurinki, amma bayan yau ke da kanki za ki dinga zuwa, ba ma sai na ce ki zo ba.
Wai me kake nufi ne?
Ke ba wai daɗewa za mu yi ba. Abokina ma yana can waje yana yi mana gadi.
Hajiya, baki isa ki zo ki sai mutuncinmu da wannan tsumman kuɗin naki ba. Saboda haka ki haɗa kuɗinki ki tashi ki bar mani gida. Ko yanzu tara miki jama'a. Tashi a fita.
Ga katina, idan kuka canja shawara kuka yi tunani za ku iya nema na. Gashi.
Baiwa Allah, lafiya kuwa?
Wasu na ciki suke so su ci mutunci na.
Su waye kenan?
Ban san su ba. Su ne wa'ancan ga suna tawowa. Su ne, su ne, su ne.
Ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adar mu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban auna maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho, gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant with Benta Furniture.
Dukkan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store
su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse, Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Alaƙa, alaƙa.
Hajiya, matsaloli suna nema su yi yawa. Da dukkan alamu Alhaji yana buƙatar hutu da kuma ya samu bacci isasshe. Don ba haka ba, cutar tana nema har ta taɓa mishi zuciya.
Zuciya kuma, likita?
Ƙwarai kuwa. Saboda baya samun isasshen bacci da yawa, yana buƙata ya samu bacci, ya samu hutu sosai, kuma ya dinga shan magungunansa a yadda aka ɗora shi.
Insha Allah za a kiyaye, doctor. Ka ji da kunnenka ko, Alhaji?
Na sha gaya maka cewa ka dinga bacci. Yawan tunanin da kake yi ya yi yawa, zai iya haifar maka da matsala. Amma baka saurare ni ba. Yanzu ka ga irin ta nan.
Ranki shi da tuba nake. Ba sai ke mun lectures ba. Ni kaina ma na ji kuma za a kiyaye.
To na dai fara ganewa cewa har yanzu dai ɗan lele kake a gurin Hajiya.
Daman zuciyata sai ta raya min sai ka goyi bayanta.
Ai gaskiya ce Alhaji aka gaya maka. Ba magana goyon baya ba ne.
To kaga saboda haka lallai ya zama dole ka dinga shan magani akan lokaci sannan kuma ka samu bacci isasshe.
Ashe abin taron dangi ne kenan.
Insha Allah za a kiyaye.
Assalamu alaikum.
A a a a. San da zuwa manyan baƙi. Sannu.
Gaskiya tsohuwan nan kina jin daɗi.
In kai kuma gashi Allah yaki mai kwaɗayi ba ki ganin abinci sai kin kai bakin ki. Ko?
Kaka, ba ma wannan ba.
Ya.
Na zo ne akan maganin Hisham. Hankalin kowa da kowa ya kasa kwanciya.
Ni kaina nan abin da yana damuna. Ni kaina abin ya dame ni. Kin gani?
To amma kaka, ke ce fa wacce za ki kawo mafita a wannan al'amari.
Ta yaya?
Kaka, ke ce wacce za ki tirsasa babu wanda ko yana so ko baya so.
Abin da nake so ki fahimta. Kin ga dai ni ce mahaifiyar mahaifiyarku. Babanku sirikina ne. Kuma shi babanku yana da abu guda wanda kin san halinsa ba a sa shi abin da bai sa kanshi ba. Saboda gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Ke ma kin san wannan. Don haka kuma yana sirikina, ya san yin jin same shi in tursasa shi.
Kuma haka ne kaka, ke ma kin yi magana mai ƙarfi.
To, amma dai ina zuwa bari in gani. Hello? Yawwa. Lafiya to dan Allah ina so ne ka zo, ina so in ganka.
Kar ki ce haka Ummi, a kullum ina so ki zama mai kyautata zato a gurin mutum. Shari'a kuma saɓanin hankali ce, addu'a kuma takobi ce a gurin mutum. So don haka insha Allahu zai fito.
Shikenan Yusuf. Sai mu ci gaba da addu'a ko?
Amma akwai abin da yake ɗaure min kai.
Menene?
Kasancewar duniya ta san mahaifinku yana da kuɗi kuma yana faɗa a ji a gwamnati. Amma na yi mamaki da ya kasa fitar da ya Hisham cikin wannan musibar.
Yusuf, baka san halin mahaifinmu ba ne ba. Wallahi da ya fitar da Hisham daga cikin halin nan duniya ta zage shi, ya gwammace ya bar shi a can ya dawwama. Domin shi mahaifinmu ya gina rayuwar shi akan abu biyu, gaskiya da riƙon amana. Kuma sai da ya gargaɗe mu da cewa kar mu sake mu yi amfani da wannan damar don mu je mu yi abin da ba daidai ba.
Amma ni abin da na fahimta da shi, ya Hisham fa shari'a kai mashi. Abokai ne suka sa shi cikin kes ɗin nan, ba shi ya aikata ba.
Yusuf kenan. Shi mahaifinmu yana so ne gaskiyar ya Hisham ta fitar da shi daga cikin wannan halin. Saboda babban baƙin cikin mahaifinmu shine me zai sa ya Hisham ya je ya kama ɗaki a hotel bayan gashi yana da ɗaki a gida.
Gaskiya ne, ni dai gashi ba shiri muke da shi ba, amma wallahi ina tausayin sa. Ubangiji Allah ya fitar da shi.
Amin summa amin.
Wato gaskiya kaka, wannan magana har kusan hana ni bacci take yi. Tsammani na wannan abun ba zai ba mu ciwon kai ba, amma sai gashi kuma wankin hula ne ma kai mu dare.
Gaskiya ne, to yanzu ya ake ciki?
Eh to, muna nan ma ta ƙoƙari tukunna.
Haka ne.
Amma zan je in samu barista Usman in tambaye shi in ji yadda suka yi domin game da ɗaukaka ƙarar nan.
Hakan ya yi kyau. Amma duk da haka ku yi ƙoƙari a ba da belinsa.
Za mu iya bakin ƙoƙarinmu insha Allah kaka.
Kuma duk ku yi abin da za ku yi Kada ku yadda mutuncin gidanku ya zube. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Halima!
Na'am.
Zauna Halima. Amma Halima,
Na'am.
ina tunanin cewa hukuncin da muka yi akan mutanen nan ba mu yi kuskure ba.
Ba mu yi ba.
Sai dai kuma bayan sun tafi, sai wani abu ya dinga jujjuya min a zuciyata.
Kamar yaya?
Wato tunani nake Halima, mutanen nan dai masu kuɗi ne. Kuma sun yi ƙirarin za su je su sai shari'an nan a yi musu abin da suke so. In mu ba mu yi ba.
Malam kenan. Idan sun sai shari'a yanzu a nan, sun sai kuma jama'a da yawa, ai akwai shari'ar da wallahi kuɗi ba za su yi musu magani ba.
Haka ɗin ne. To Halima, ni akwai wata shawara. Ni ina tunanin a halin da muke ciki, mu karɓi kuɗin nan ko ma samu mu rage zafi. Halima, ɗansu fa kawai suka ce za a cire a cikin yaran, sauran a ba su.
Dakata.
Lafiya ke dakatar da ni?
Gani na kin wuce ko sallama babu.
Ban je inda zan je ba ne, shi yasa ban yi sallama ba.
Ya kamata a ce ki sallama. Ajiye wannan a gefe. Da kika zo ya kamata ki tsaya a miki izini kafin ki shiga.
Really? Ke za ki min izini? Halin kin manta da cewa ke sakatariya ce kawai a wannan gurin. Ni kuma PR manager. Bugu da ƙari, degree holder ce ni, ke kuma diploma. Diploma ma OND. Ya kamata ki bani wannan girmamawar.
Haka ne, kin yi gaskiya.
Malam, a cikin raji'una. Haba malam. Duk ya macen da ta tsinci kanta a cikin irin wannan, wallahi tallahi ba ta jin daɗi a rayuwarta. Duk inda ta gilma ta wuce, za a kyare ta, za a tsangwame ta. Wallahi malam, wasu ma har kashe kansu suke yi saboda baƙin ciki. To ko maƙiyata ba zan goyi bayan a karɓi kuɗi don a wanke wancan mutum mai laifi ba.
Amma Halima, abin da nake so ki fahimta.
Kaga dakata malam. Biyayya dai iya biyayya na yi maka ta aure. Kuma ba tun yanzu muke tare da kai ba. Amma a kan wannan ba zan taɓa yi maka biyayya ba. Malam, kowace uwa tana da burin ta kai 'yarta gidan miji da cikakken budurcinta. Malam, ni fa na haifi 'ya'yan nan fa. Kai fa fita kake bari na da su kana tafiya nemo mana abinci. Na ci buri a kan 'yan nan. Allah Ubangiji ya kai ni bikinta, ta kai budurcinta gidan mijinta. Amma kai.
Halima.
Ku yi haƙuri don Allah, mun ɗan ɗau lokaci mai tsawo ba mu kira ku ba, amma very soon za mu yi contacting ɗinku.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Na'am.
Na shirya zan tafi school.
Ok, ni ma zan shirya zan fita ofis ne.
Yaya ka manta?
Kuɗin nan ko? Kar ku yi wasa a makaranta.
Kana yawan nanata min maganar nan.
Dole in tsaya in yi karatu. In na kalli maraicin da muke ciki. Kuma kai da ka tsaya kai karatu ka jajirce, ba ga inda ka zama.
Gaskiya ne. Ba damuwa, ka je kawai.
Assalamu alaikum. Hello, Khalid, da aka yi?
Eh, dama mutanen da suka kira ni saboda sun ji mu shiru tun da muka samu wannan contract ɗin ba mu kira su ba.
Khalid, dan Allah ka ba su haƙuri domin ka san halin da muka tsinci kan masu ko?
Eh, na musu bayani, amma fa ka san ya kamata mu zauna da meeting da ma'aikata.
Ba komai.
Ok, to shikenan, ma da office ɗin.
Yanzu haka ma ina hanyar zuwa office ɗin.
Mu da zuciya ɗaya kara adawar wasu ta raba mu. Raguwar zuciya mai soyayya ƙaramin
Ya Allah, ka kawo mana sauƙin wannan fitinar. Yaron da ya samu ya kuɓuta daga cikin halin da ya shiga.
Alaƙar kar ta shirimci fargaba ko tirsasawa da juna muka amince.
Ka san me? Wallahi kuɗi na na kaiwa 750,000. Samun mota zan yi in saya ko sakanci saboda na ga 'yan mata yanzu idan baka da mota gaba ɗaya rena ma hankali.
To kai yanzu Manir, banda abun ka dan Allah ka samu kuɗi so kake kwashe kaf ka je ka sai mota. Sauran hidimomin kuma waje ma. Ni ma dai abin da na gani ke. Kaga malam, ka tsaya kai daidai ajin da Allah ya ajiye ka. Saboda harkar rayuwa wata ƙarya ko wani abu babu inda zai kai ka sai wahala. Ya masa dai.
Najib, gagarin abokin nan naka.
Au, faɗin ne magara?
Yana da wani suna ne da ya wuce gara.
Amma ya kamata ku yi min kara ai. Wani mu gayan nan zai ciwo mutunci.
Najib! Najib! Ya ne?
Wajen ka na zo da Allah ta so mu yi magana. Ka ƙara so mana.
Ƙaraso. Ka san fa bana zuwa wajen yan kuci ku ba mu fa. Ba kowane waje nake zama ba. Ka taso magana na zo mu yi da kai.
A Munir na zuwa da Allah.
Wannan gayan mu yake ciwo mutunci.
Ai wallahi ba zan ƙyale shi ba. Kaga kafa ka je ka zauna saboda ka san mu ma ba da kowa muke mu'amala ba tunda su sun mai da fyaɗe sana'a.
Ai sai dai kaska ta mutu da haushin kifi. Arziki Allah ne ya mana ba mu muka yi wa kanmu ba. Ka gane ko?
Kai ka isa ka cewa wani kaska? Kai karan kore ma irin ka to me gidan naka ma da kake takama da shi an je an kulle shi kuma ba yadda aka yi. Saura kai karan farautar nasa.
Ai wannan zancen banza kake yi. Kowa ya ga alkaki ya san daga zaki yake. Ka gane ko? Ni na fi ƙarfin ka kalle ni ka ce min karan farauta wallahi.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi, aikin banza aikin wofi. Ni za ka kalla ka ce mun za ka rena mana hankali haka na cewa ba za ka mu'amala da mu ba.
Ƴan ƙarya kawai masu rayuwa haɗa 20 da 10. Matsiyata ba abin da za ka Bashi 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 ya tsallako, bashi ya tsallako, bashi ya tsallako, Allah shi ka haka.
Ƙarya kake yi, ni za ka ce Ka gaya wa Wani ya ƙyale ni mana, ƙyale ni mana.
Isa ka tsallako. Za ka dandana wannan maganar da ka faɗa za ka sake faɗin ta.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai ƙarko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya sannan mu kau da hayaniya. Mu
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka da Wallahi na da tare da mai gida ma muke.
Barka dawo? Ab, sannu da zuwa.
Yawa, sannu baba.
Na lafiya?
Lafiya.
Sannun ku da zuwa.
Sannu.
To sai ku zo mu shiga ciki ko?
A'a, babu komai baba. Duk maganar da za mu yi za mu iya yin ta a nan.
To.
Da farko dai sunana Audu Luluwa.
Na'am.
Ɗan gidan marigayi Alhaji Hamad Luluwa.
To abin da nake so da ku. Shirin zaune ya fi na tsaye. Komai yana buƙatar sirri, maimakon mu ya ƙofar gida, ku zo mu shiga ciki.
To babu komai baba. Dage.
Okay sir.
Ka jira ni ina fitowa.
All right.
A taƙaice dai Alfindiki Group of Companies mu ne muka samu kwangilar gina katafaren mall a jihar Kano.
Duk wannan abin ya samo asali ne saboda jajircewa kowanne daga cikinku da kuma irin gudunmawar da kowa yake bayarwa, amma ban da mutum ɗaya.
I'm so sorry please. Na sha'afa ne ban sanar da ku sabuwar baƙuwar da muka yi ba. Wannan ita ce Rahama Abubakar, sabuwar PR manager ɗinmu ta Alfindiki Group of Companies. Rahama, barka zuwa Alfindiki Group of Companies.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Bismillah, zauna.
Ina godiya da wannan damar da aka bani, da fatan za mu yi aiki da kowa lafiya.
Sha'ibu Hassan shine project manager ɗin wannan kwangilar da muka samu. Malam Sha'ibu, bismillah.
Dalilin da yasa aka kira wannan taro na gaggawa ba wani abu ba ne saboda ana so wannan project ɗin a kammala shi da wuri. Kuma kamfani yana buƙatar sababbin ma'aikata da za su tallafa aikin ya kammale da sauri. Saboda haka idan muka gama tantance guraben da ake buƙata sai mu sanar. Na gode.
Rahama, kamar kina da magana ko? Bismillah mana.
Tunda ni ce sabuwar PR manager, a bani dama in ɗibi sababbin ma'aikatan da ake buƙata.
Kin ga Rahama, ba haka muke tafiyar da aikinmu a wannan kamfanin ba. Wannan zaman da ke ga mun yi, an baki dama ne kin zo saboda ki ga yadda muke tafiyar da aikinmu a wannan kamfani.
Tunda na gama karatu na ban samu aiki da wuri ba, amma ina da experience. Industrial attachment ina da na yi da kuma hidimar ƙasa, shi yasa nake da experience.
Rahama, ai duk gaggawa asara ta jira samu ko? Abin da Khalid ya faɗa miki ai gaskiya ne. Domin duk wani sabon ma'aikaci da muka ɗauka wannan kamfanin muna nema muga irin gudunmuwar da zai ba wannan kamfanin namu. Kin san Hausa sun ce duk wanda ya riga ka bacci sai ya riga ka tashi.
I'm sorry, sir.
Oh, it's okay.
Sanda zuwa.
Yawa, sannu mama. Sannu.
Alhamdulillah.
Baba.
Na'am.
Dan zalunta. An zalunci 'yarku kuma ku kanku an zalunce ku. Amma ina maka tabbacin cewa muna bayan ka. Duk wani taimako da kuke buƙata, in Allah ya yarda mu za yi muku shi.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya baka masu yi maka kai ma. Mun gode, mun gode. Wato a yanzu dai ba wani abin da ya dame mu sai wata mace wacce ta matsa mana wai sai mun sa Nadiya ta janye maganan nan a cikin ɗaya a kan ɗaya daga cikin yaran nan. Ta dame mu. Ta dame mu.
Sunanta Hauwa ko?
Ƙwarai kuwa, haka ta ce min Hauwa ita ce.
To baba, abin da nake so da ku, ku fita daga harkarta. Ku fita daga harkar duk wani ko wata, in dai ba har zai taimaka a kwato muku haƙƙin 'yarku ba ne, to ku fita daga harkarsa.
Insha Allahu, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, Allah ya raya iyali.
Baba, ga wannan.
Ikon Allah. Har da kuɗi kuma?
Sai a yi cefane. Wannan kuma katina ne.
To.
Idan
Na banki ne?
Katina ne, idan kana buƙatar kira na akwai namba na a jiki, sai ka kira ni.
To, na gane. To, complimentary card.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya kai ka gida lafiya.
Babu komai. Babu komai.
Mun gode.
Babu komai baba.
Mun gode.
Babu komai.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Na yi ajiya a cikin ɗakin nan ban gani ba. Duk wanda ya san shi ya ɗauka ya gaya mu. Idan kuka bari ne bincike na gane wanda ya ɗauka, to zan yi hukunci. Ba kwa jina ne?
Ya musu abin da ka sata mu.
Allah oga ka haƙuri.
Ya musu mana!
Sigari ce ta kama ni. Ya haƙuri oga.
Tun da ka sata mun sigari, sai na ci bakin leɓen nan naka. Juya ka sa bakinka a jikin karfen nan kamar za ka cije shi. Juya mana!
Oga.
Ya aka yi?
Oga, na zo da labari yau.
Ina jin ka.
Ka yi babban baƙo yau a Kundubarka.
Waye shi?
Ɗan gidan Alhaji Sale Albandi.
Lalle lahira za ta yi baƙo yau.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.